Ana fargabar gwamnatin Tinubu za ta iya kama Sheikh Alƙali Zaria a kan zazzafar maganar da ya yi. Al'amarin tarwatsewa, hargitsewa da lalacewar Najeriya ba abu ne da ke buƙatar doguwar magana ba, domin kuwa kusan kowa ya san abin da ke faruwa, musamman ma da aka shigo wannan wata na Ramadan, wanda ana fara Ramadan 'yan ta'adda suka ƙara dagewa kuma suka fito da sababbin hanyoyi na cin zarafin mutane da kashe mutane. Sun addabi arewacin Najeriya, sun takura wa kowa, hawaye na zuba, jini na zuba. Al'umma da yawa musamman na arewacin Najeriya sun fito sun nuna damuwarsu, sun nuna fushinsu akan abin da ke faruwa. Jaruman fina-finai da yawa sun fito sun yi magana, 'yan TikTok sun fito sun yi magana, al'ummar gari daga ɓangarori daban-daban duk sun fito sun yi magana, uwa uba har malaman addini su ma sun fito sun yi magana. To amma duk maganganun da aka yi a wannan lokacin an yi kalamai masu zafi masu ɗaukar hankali, amma furucin fitaccen malamin addinin nan Sheikh Alƙali Zaria ya fi ɗaukar hankalin mutane. Ita kanta gwamnati ana ganin waɗannan kalamai na Sheikh Alƙali Zaria dole ne su fusata gwamnatin. Malam Alƙali Zaria ya fito a wani irin fusace ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ya fesar da zazzafan feshin wuta akan dukkan jami'ai na gwamnati da ke Najeriya, musamman ma jami'an gwamnati na ɓangaren arewacin ƙasar, wanda har ta kai mutane suna tunani suna fargaba akan cewa anya kuwa gwamnatin Najeriya ba za ta sa a kamo mata Sheikh Alƙali Zaria ba. A gefe guda kuma wasu na cewa duk abin da aka ga ya faru da Sheikh Alƙali Zaria to wallahi gwamnatin Najeriya ce. To amma shin waɗanne irin kalamai ne malam ya faɗa har ake ta wannan cece kuce akan kalaman nasa?
Ana kashe mutane a jihar ka, wai kai ka fita ka koma Abuja. Uwarka ka tafi a Abuja wai. Uwar me kuke ci a Abuja nan ne? Ana zubar da jinanan bayan Allah. Tun an sace shi, ana dukansa da sanda, ana taka kirjinsa, yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A taimaka mana, ina sojojin suke, ina 'yan sandan suke, ina DSS din suke, ina SS din suke, ina ministan tsaro? Wai me ya amfanin rayuwarmu? Ana zubar da jinananmu, ana wulaƙanta mu, ana cin zarafinmu, kuma wannan abin iyakacin sa arewacin Najeriya. Billahi lazi gwara a rufe tafsirin duk gaba ɗaya mu mutu, ya fi kwanciyar hankali, ya fiye mana natsuwa. Mun kunyata Allah subhanahu wa ta'ala da taskiyar da Allah subhanahu Allah ya sa a sace uwar shi, wanda bai ce abun ba Allah ya hada da ubansa. Ya Allah, duk wanda ke da hannu cikin wannan abin, Ubangiji Allah ka nuna mana ƙarshen sa, Allah ka walakanta su, Allah ka tozarta su. Yanzu irin wannan wa'azin an san yadda za a biyo ni a kama ni, saboda ni na faɗi gaskiya, amma su waɗanda suke ta'addanci ba a san yadda za a kama su ba.
Wasu na ganin cewa irin wannan fusata da Sheikh Alƙali Zaria ya yi, inda a ce zai ga Tinubu ido da ido, da ba abin da zai hana ya gabza masa naushi. Duk zazzafan kalaman nan da malam ya yi bai bar su haka ba, sai da ya fito a wani karatun sanye da kayan agaji a jikinsa, inda ya sake kausasa harshensa ya kora wa gwamnatin Najeriya kakkausan saƙo.
General Ali Gusau fa a jihar Zamfara yake, Abdulaziz Yari a jihar Zamfara yake, Yariman Bakura wanda ya fara kaddamar da shari'ar musulunci a jihar Zamfara yake. Ga attajirai nan Allah kaɗai ya san adadinsu, amma yau kun ki ku haɗa kanku. Ga Matawalle, former gwamnan jihar Zamfara, ministan tsaro na yanzu. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, gaba da yanku Allah ya wadaranku, Allah ya wadaranku. Taron ku bai yi amfanin komai ba, kun ci amanar mutanen Zamfara. Wallahi sai Allah ya fitar wa talakawan Zamfara da haƙƙin su ranar tashin alkiyama. Watan Ramadana, gabashin Tsafe har bom an tayar a ɗan tsakanin nan. Me za ku gaya wa Allah idan kun tafi gaban Allah ranar tashin alkiyama? Wace amsa za ku bai wa Allah? Idan suna kuke nema kun samu, idan kuɗi kuke nema kun samu, babu abin da kuka nema a duniya wanda Allah bai muku ba.
Amma ku haɗa kai, ku dunkule, ku cure, ku mulmule, ku zama abu ɗaya, ku tausaya wa talakawan jihar Zamfara. Abu ya ci ya cinyewa. Wallahi ku tanaji amsar da za ku bai wa Allah ranar tashin alkiyama. Ku kuma talakawar jihar Zamfara, dan ubanku, in ba ku da zuciya ku fito ku yi zaɓe. In ba ku da zuciya ku fito ku jefa musu ƙuri'a. Mutanen da ba su damu da ku ba, ba su damu da rayuwarku ba, ba su damu da dukiyarku ba, ba su damu da komai naku ba. Kuma wallahi wannan kujerar da kuke gani, wallahi muna wakiltar Annabi Muhammad. Wallahi ba wani ɗa da wata mata ta haifa da za mu ji shakkar gaya masa gaskiya. Hatta shi ma shugaban ƙasar, wallahi ka ji tsoron Allah. Ba mu taɓa zaton cewa ba za a saka curfew a jihar Zamfara ba. Ka fita daga harkar jihar, ba abin da ya dame ka. Duk abin da ke faruwa a arewa, babu rana ɗaya da mutumin nan ya taso ya mana jaje, babu ran da mutumin nan ya taso ya mana ta'aziyya. Shin ba mu ne muka jefa masa ƙuri'a ba? Shin ba mu ne muka tallata wannan mutumin ba? Shin ba mu ne muka zo muka jawo ayoyi da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kansa ba? Jama'a, mu ba 'yan Najeriya ba ne?
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها.
Allah ya ji kan mamanku.
وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kazalika, ai kamar haka ne, ja'alna fi kulli qaryatin, muka sanya a kowace alƙarya, akabira mujrimiha, manyan garin yan iska ne kawai, akabira mujrimiha liyamkuru fiha. Duk makircin da ake yi, ana kulla wa talakawa sharri, ana cin mutuncin yan arewa, ana zubar da jinanenmu, ana satar dukiyarmu. Allah ya ce wa ma yamkuruna illa bi anfusihim. Ba wani makirci face kanku kuke kulla mawa, wa ma yashuruna, kuma ku ba ku sani.
To a wannan lokacin dai kusan duk inda ka shiga, musamman a ɓangaren arewacin Najeriya, babu abin da za ka ji sai dai ka ji ana jinjina wa malam, ana yaba masa. Sheikh Alƙali Zaria yana ƙara samun karɓuwa, yana ƙara samun farin jini a gurin mutane, domin ana kallonsa ne a matsayin wani jarumi jajirtacce kuma tsayayye. To amma yanzu an samu wani ɗan jihar Kano wanda yaron 'yan siyasa ne shi, mai suna Ɗan Ƙuda Kabo, ya fito ya faɗi zazzafar magana akan Sheikh Alƙali Zaria, inda Ɗan Ƙuda ya nuna cewa baya tare da Sheikh Alƙali Zaria kuma baya goyon bayan duk abin da ya faɗa. Hasali ma duk 'yan siyasar da Sheikh Alƙali Zaria ya ambace su, ya ce ba su da wani amfani. To Ɗan Ƙuda ya ce ba su ne ba su da amfani ba, shi ne dai ba shi da amfanin. Bari dai ku ji waɗannan zafafan kalaman ko kuma zazzafan saƙo daga Ɗan Ƙuda zuwa Sheikh Alƙali Zaria, inda Ɗan Ƙuda ya fayyace wannan maganar tasa a gidan Radio Freedom Kano.
Abin da nake tafa da shi kuskure ne na gani tari guda tare da wannan malami mai suna Alƙali Zaria. Kuskuren ne da na gani gare shi, shi malami ne. Yau dan Allah dan Annabi, a matsayinka na malami, kai kullum buri kake ka fito kan mambari ka zagi wancan, ka ci mutuncin wannan. Shi karatu na addini da lugga da ilimi da yadda mazhaba ta zo ta manyan malamai ake bi. Malam Alƙali Zaria, kuskurenka da na gani, ba wai an ce abin da ka faɗa kuskure ba ne. Abin da ka faɗa ya zama wajibi malami ya faɗe shi, amma da wata irin magana. Malam Alƙali Zaria, babu yadda za a ka kalli Matawallen Maradun, ka kalli Abdulaziz Yari, ka kalli Yariman Bakura, wai ka ce ba su da amfani. Za mu iya fitowa mu ce kai ne baka da amfani, amma babban abin da muke so kai amfani da shi shine wajen kai da kake malami, abin da ni nake so gare ka shine ka yi addu'a wannan masifar. Idan wa'annan mutanen masu shirya ne, su da suke kidnapping ɗin nan da mutanen da suke goya musu baya, in ba masu shirya ba ne, Allah Ubangiji ya watsa su. Idan masu shirya ne, Allah ya shirya su. Amma a matsayinka na malami ka kama sunan manya-manyan mutane, jagorori na ƙasa, waɗanda kowa sun suna da mabiya 100%, kai ma mabiya ne, kana cewa ba su da amfani, ba su.
Amma Jamilu Tsan'uda, tsawon lokaci da suka yi suna kiran sunayen mutanen nan, suna sa sa addu'a, ba ku taɓa zuwa kun yaba musu ba, sai yanzu da suka ce ba sa kan layin daidai shine za ku
Ba fa ce akai ba sa, shi ma ba ce ba sa layi, ba su da amfani ya ce.
To.
To yanzu dai kusan duk inda za ka shiga akan wannan magana, ba abin da za ka gani sai yanda mutane suke ta fatattakar ɗan ƙuda, suna aibata shi, suna kiransa tantagaryen mahaukaci wanda bai san ciwon kansa ba, ballantana ya san ciwon wani. Amma ku ya kuke kallon wannan al'amari? Menene ra'ayinku? Ku bayyana mana ra'ayinku, sannan ku ci gaba da kasancewa da tashar taku ta Sabuwar Mujalla.